Mahimmanci manya-manya da wannan aya ta kunsa, dukkaninsu za mu haɗe su mu taune su a wannan takaitacciyar haɗuwa tamu da bata wuce awa ɗaya ko na makamancin haka ba. Wannan aya ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salah wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Wannan ayar ita ce dalilinmu, ita ce jagoranmu a wannan takaitaccen zama namu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi aka saukar wa Alqur'ani, cewa ka ambata wa al'ummarka, ka tunatar da su lokacin da akhadna mithaqa bani Isra'il, muka kulla alkawari tsakaninmu da banu Isra'il, 'ya'yan gidan Isra'il. Isra'il shine annabin Allah Yaqub, ɗan annabin Allah Ishaq, ɗan annabin Allah Ibrahim. Annabi Isra'il ɗa ne na annabin Allah Ishaq, shi kuma annabin Allah Ishaq ɗa ne na annabin Allah Ibrahim, wanda ake ce masa Khalilullah. To su Yahudawa ana ce musu Banu Isra'il saboda shine kakansu na ƙoli, domin annabin Allah Yaqub alaihi salam, wanda shine Isra'il, Isra'il da yare na Ibraniya ana nufin Abdullah, wato bawan Allah. Annabi Isra'il yana da 'ya'ya guda 12, wanda waɗannan 'ya'ya nasa guda 12 kowannensu a matsayin ƙabila yake daga cikin ƙabilun Yahudawa. Gidansa, wato ana ɗaukansa, familinsa a matsayin kamar ƙabila ce daga ƙabilun Yahudawa. To yana da 'ya'ya 12. To kowane gida a matsayin ƙabila yake, wanda dukkan Yahudawa suna dangantuwa ne zuwa ga ɗayan waɗannan gidajen guda 12. Kamar yadda aka sani, misali yanzu ka ɗauki ƙabila ta Hausa, sai ka samu wannan Bahaushe ne, amma sai a ce Bakano ne, wanda in ka bi salsala za ka samu su Kanawan suna dangantuwa ne zuwa ga gidan wani kakansu wanda shine mafarinsu. Wani kuma sai a ce ma Bagobiri ne, wanda in ka bi salsalar su Gobirawa za ka samu tana tikewa ne zuwa ga wani daga cikin kakanninsu. Sai ka samu wani sai a ce maka shi Bahaushe ne, amma a cikin Hausawan shi Basakkwace ne, yana dangantuwa ne zuwa ga wato gidan wani kakansu. Wani sai a ce maka Bahaushe ne amma Bakatsine ne, wanda su Katsinawan in ka haɗa su suna dangantuwa ne zuwa ga gidan wani kakansu. To haka su ma Banu Isra'il, wato Yahudawa kenan, ƙabila ƙabila ne a cikinsu, gida-gida ne, yanki-yanki ne. To dukkan waɗannan yankunan nasu suna dangantuwa ne zuwa ga ɗayan waɗannan gidaje guda 12, wanda su kuma waɗannan gidajen guda 12 dukkaninsu sun fito ne daga annabin Allah Yaqub, wanda shine Isra'il. Shi yasa idan Allah zai kira Yahudawa sai a ce ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Isra'il, domin duk yanda salsalar Yahudawa take a ƙarshe dai za ta koma ne zuwa ga shi Isra'il, annabin Allah Yaqub alaihi salam, ɗan annabin Allah Ishaq, jikan annabin Allah Ibrahim. Da haka Allah ta'ala ya ce wa iza akhadna mithaqa bani Isra'il, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tuna wa al'ummarka, ka karantar da su, ka ambata musu, labarta musu lokacin da muka riƙe alkawarin banu Isra'il, wato muka kulla alkawari tsakaninmu da Yahudawa, tsakaninmu da ahalul kitabi, wanda su ne zurriyar gidan annabin Allah Yaqub. Wani alkawari aka yi da su shine akhadna mithaqa bani Isra'il. Wannan alkawarin da Allah ya kulla da su, tara su aka yi, Allah ya magana da su? A'a, abinda Allah ya saukan musu a rubuce a cikin littafinsu, littafin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam. A ciki Ubangiji ta'ala ya yi wannan alkawarin da su. Annabi Musa alaihi salam shine mafi girman annabawan da aka tura zuwa ga su banu Isra'il, wato su Yahudawa ke, wanda Allah ta'ala ya ba shi littafi, wanda Allah da kansa ya ba da labari ya ce Summa ataina Musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsilan likulli shay wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Sannan Allah ta'ala ya ce wa katabna lahu fil alwa min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan likulli shay. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa littafin Attaura, wanda a cikin littafin Attauran ne, wanda littafin Attaura shine Bible Old Testament, wato Bible Tsohon Alkawari ke. A ciki Ubangiji ta'ala ya kulla wannan alkawarin da su. Alkawarin shine la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Haka suka yi alkawari tsakaninsu da Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da dukkan halittu ne domin su kaɗaita shi da bauta, kamar yadda ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan ita ce gaba ta farko ta wannan aya, la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaɗaita wajen samar da dukkan halittu, ya kaɗaita wajen samar da sammai, ya kaɗaita wajen samar da kasai, ya kaɗaita subhanahu wa ta'ala wajen samar da dukkan halittun da ke tsakankaninsu. Yadda ya kaɗaita wajen samar da dukkan halittu, sai wa kansa kirari da cewa shi ya kamata ya kaɗaita, ko shi ya wajaba ya kaɗaita wajen a kaɗaita shi da bauta, kamar yadda babu wanda ya yi tarayya da shi, ko ya ba shi shawara, ko ya nuna mai sample ko design, ko ya taimake shi wajen samar da halittu. Kazalika kuma ba wanda ya kamata ya yi tarayya da shi ko ya yi turmutsutsu da shi wajen bauta subhanahu wa ta'ala. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala, babban abin da wato yake fusata shi subhanahu wa ta'ala shine a sanya masa kishiya, a yi masa kishiya a wajen bauta masa. Don haka Allah ya aiko dukkan annabawa domin yaƙi da wata mummunar ɗabi'a ko wata aƙida wanda ake ce mata aƙidatu shirk, aƙida ta shirka, wato ta sanya wa Allah tarayya. Ubangiji ya aiko da dukkan manzanni don faɗa da shirka, wato don su jaddada wa halittu cewa babu wani abun bauta in ban da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ubangiji ya ce hakika tabbas kowace al'umma a tarihi mun aiko mata da manzo. Waɗannan manzanni dukkaninsu saƙon da suke jaddadawa shine an ibudullah, ku bauta ma Allah. Haka suke gaya wa mutane, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nesanci wani Allah da bauta. A bauta wa Allah, kada a bauta wa kowa sai shi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko da wani manzo ba kafin ka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, illa nuhi ilai, face sai mun yi wahayi gare shi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni Allah ni kadai, fa'buduni, dan haka ku kadaita ni da bauta. Wannan shine saƙon da dukkan manzanni suka zo da shi. Wannan ayoyin sun ba mu labari a dunkule, sannan wasu ayoyi kuma suka fayyace mana, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr. Haka wa ila samuda akhahum salihah qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Dukkan annabawa abin da suke jaddada wa mutanen su kenan, a bautawa Allah shi kadai, kada a sanya masa abokin tarayya. Don haka ne ma Ubangiji ta'ala ya ta yin abin da ake ce masa tahaddi. In an ce tahaddi shine kalubalanta, cewa a tambayi mutane, a tambayi dukkan waɗanda suke sanya masa abokan tarayya, a ce da su limanil ardu wa man fiha, wannan ƙasar da muke ganin ta a shimfiɗe, wane ne ya samar da ita? Halittun da ke rayuwa a doron ƙasar nan da wanda suke rayuwa a cikin ƙasar, wane ne ya samar da su? Shine limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, in har kuna da sani ku ba da amsa. Ana tambayar Allah ta'ala ya ce sai yaquluna lillah. In za su ba da amsa, amsar shine sai yaquluna lillah, Allah shi ya samar da su.
Qul afala tazakkarun. To yanzu ba za ku yi tunani, ku yi aiki da hankalinku, ku yi nazari, ku yi tintintini, ku gane tun da shi kadai ya samar da wannan ƙasar da duk abin da ke rayuwa a kanta, shi kadai kuma ya kamata a bauta masa ba? Kul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah, kul afala tattaqun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka tambaye su, wane ne ubangijin sammai guda bakwai? Man rabbus samawati sab wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Inda zaka tambayi waɗanda suke bautar wani Allah ko suke sanya wa Allah kishiya, za su ce maka Allah shi ya kaɗaita wajen samar da wato halittar sammai da kuma wato duk abin da ke cikinsu. Ka gaya musu, to yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ku gane cewa wanda ya kaɗaita wajen samar da waɗannan halittu shi ya kamata ya kaɗaita wajen a kaɗaita shi da bauta? Kul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujir wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah, kul fa anna tusharun. Sannan ka tambaye su, man biyadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai da komai, gudanar da komai da komai yake hannunsa? Ka tambaye su, su baka amsa waye. Man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujir, shine yake wato a ba da kariya, shine yake ba da tsaro, shi ba a ba da tsaro gare shi. Ma'ana idan ya nufi ya kai ma wani hari ko ya nufi ya damƙi wani, ba wanda ya isa ya ba shi tsaro ko kariya, sai ya damƙe shi, sai ya kama shi. Ka tambaye su wannan su baka amsa in sun san abin da suke. Allah ya ce duk wanda ka masa wannan tambayar, kowane irin addini yake, in addinin Buda yake, ka je ka ritsa shi ka masa wannan tambayar, zai ce maka Allah ne. Idan addinin Zaradushtiyya yake, ka je ka ritsa shi ka mai wannan tambayar, zai ce maka Allah ne. Idan addinin Kunfushusiya yake, ka je ka ritsa shi ka tambaye shi, bai isa ya ce maka Kunfushus shi yake wato mallakar komai da komai ba. Domin dukkan masana tarihi sun yi ijma'i cewa an yi lokacin da ba Buda. A tarihance an yi lokacin da babu shi, ba a san da shi ba. To wa yake gudanar da al'amura a wannan lokacin? Buda haihuwarsa aka yi inda ake haihuwar kowane ɗa, ya girma ya tashi a gaban idon kowa. To lokacin da babu shi, wa yake gudanar da al'amura? An yi lokacin da babu Kunfushus, ba a yi shi ba, ba a san shi ba. Haihuwarsa aka inda ake haihuwar kowa, ya girma ya tashi, aka rene shi ya zama mutum. Daga baya aka samu waɗansu suke bauta masa. To kafin ya zo, wane ne yake riƙe da halittu? Wane ne yake gudanar da komai da komai? 'Yan Zaradushtiyya, Zaradashtush, an yi lokacin da babu shi, ba a san da shi ba. Haihuwarsa aka yi daga iyaye biyu, uwa da uba. To kafin a same shi, kafin a san shi, kafin a haifi iyayen iyayensa, wane ne yake riƙe da sammai da ƙasai? Sannan haka waɗanda suke bautar Isa Almasih. Isa Almasih an yi lokacin da babu shi. Ba shi ba, mahaifiyarsa ma Maryam alaiha salam, amincin Allah ya tabbata a gare ta, an yi lokacin da babu ita. Ba ita ba, mahaifinta Imran, an yi lokacin da babu shi, ba a san da shi ba, shi ma haihuwarsa aka yi. Sannan shi Imran ya auri Hannatu, shi da Hannatu suka haifi Maryam, ita kuma Maryam ta haifi Isa. To kafin duk a samu waɗannan, wa yake riƙe da sammai, wa yake riƙe da ƙasai, wa yake gudanar da halittu? Saboda haka Allah ya ce duk wani ma'abocin addini a duniya, idan ka je ka ritsa shi ka masa wannan tambayar, duk kwane-kwanen da zai yi, da duk irin kame-kamen da zai yi, da duk irin wuri-wurin da zai yi, a ƙarshe sai ya ce Allah, Allah. Ba da wata amsa sai ya ce Allah ne. Shine Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa yadda Allah ya ta kalubalantar ma'abauta addinai cewa sai aiki da hankali. Yanzu a nan Allah ya ce kul fa anna tusharun. In har kun san Allah shi yake wannan, kuma duk wani wanda aka laƙe da shi ake bauta mar, in ice ne, ciro shi aka yi daga jikin bishiya. Dama wannan su zunzurutu rashin hankali suke, masu bautar gumaka. In ice ne, ciro shi aka yi a jikin bishiya. Ita bishiyar an yi lokacin da babu ita, har ta tsiro, sannan aka zo aka sassaƙi wannan icen a jikinta. In wani dutse ne, sassaƙarsa aka yi, an yi lokacin da babu dutsen, tsurowa ya yi. Sannan wani har ya je ya sassaƙa shi, ya gyara shi, ya zo yake faɗuwa a gabansa, yana mai sujjada, yana bauta masa. To dukkan ma'abocin wani addini in zai aiki da hankalinsa, zai fahimci cewa babu wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta sai Allah.
Su da yawa ma'abauta addinai, in aka ritsa su, sukan cewa su sun yarda akwai Allah wanda shi ya samar da komai da komai, oga kwata-kwata kenan, haka suke kiransa. To wai amma ba zai yiwu mu halittu mu tunkare shi kai tsaye ba, sai mun sanya wasiɗa tsakaninmu da shi, sai mu samu wasu ababe wanda su tsarkaka ne, sai muna kai musu bukatunmu, muna bauta musu, su kuma su ne za su na isar da bukatunmu gare shi. Su kenan su ne tsani tsakaninmu da shi. To babu abin da Allah baya so kamar wannan tsani. Wannan shine musulunci. Wannan tsanin shine aka saukar da musulunci dan shi. So ake a cire wannan tsanin. Kowa so ake direct yayi alaka da Allah, direct ya fuskanci ubangijinsa. Da haka Allah ya ce ala lillahi dinul khalis wallazina takazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ubangiji ya ce tacaccen addini wanda babu shamaki tsakanin bawa da Allah shine yana tabbata ne ga Allah, shine musulunci. Ba a so ka sanya wani shamaki ko wani ice ko wani gungume ko wani dodo ka ce wai kai za ka kusance shi, ko wani mala'ika ko wani aljani ko wani waye ko waye shi. So ake kawai ka tunkari Allah kai tsaye. Wannan tsanin ne Allah baya so. Kana sa wannan tsanin to ka bar musulunci. Shine wallazina takazu min dunihi awliya, waɗanda suka riki wasu ababen bauta koma bayan Allah. Idan aka ritsa su ana ce musu me yasa suke bautar gumaka ko suke bautar aljanu ko suke bautar mala'iku ko suke bautar wasu ababe koma bayan Allah, sai su ce a'a, mu ba mu yadda su suka halicce mu ba. Icen da ni na je gona na sassako shi, ko ni na shiga daji in je in saro shi, ta yaya za a yi yadda shi ya halicce ni? Mu mun san ba su suka halicce mu, to me yasa kuke bauta musu? Sai su ce li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ai su ba sa laifi, ba sa kuskure, ba sa sabo, mu kuma muna da kazanta, muna sabo, to shi yasa sai mu bauta musu, su kuma sai su isar da mu wajen Allah. Shine ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. To kai da kazantar taka da duk daudar taka, haka Allah yake so ka tinkare shi kai tsaye. Saboda haka wannan shine musulunci, shine ala lillahi dinul khalis. Duk annabawa sun zo ne don su jaddada wannan. Kowa ya fahimci cewa ba a so a sanya wani tsani, a sanya wani shamaki tsakanin bawa da Allah. Kowa so ake kai tsaye ya nufi Allah da bauta. Shine ma'anar iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Kai kadai, kai tsaye, direct za mu bauta, ba tare da mun saka komai tsakaninmu da kai ba, ko wani ice ko wata halitta ko menene. Don haka Allah ta'ala yake kiran ma'abauta addinai to su aiki da hankali, su aiki da tunani, su yi nazari da kyau, su kaɗai su yi nazari da kyau su gani. In za su yi aiki da tunani, lalle ko shakka babu za su fahimci cewa Allah shi kaɗai cancanta a bauta masa. To daga lokacin da ka fahimci kuma Allah shi kaɗai cancanta a bauta masa, shikenan ka zama musulmi. Da haka Allah ce kul fa anna tusharun, ka gaya musu wai yaya ake juyar da hankalinsu ne, yaya ake juyar da tunaninsu. Duk mutumin da ya bar hanyar da ba ta musulunci ba, an juyar da hankalinsa, an yi wasa da tunaninsa. In zai aiki da tsagwaron hankalinsa da tunaninsa, to lalle zai gane cewa musulunci addinin gaskiya. Shi yasa yanzu duk duniya babu addinin da yake cin wutar daji kamar musulunci, yake samun karbuwa, yake samun mabiya kamar musulunci. Musulunci shine addinin da ake samun al'umma ɗin gurungun ta zo ta karɓe shi. Yanzu in kana bibiyar abin da yake faruwa a duniya, sai ka ji an ce mutanen gari guda gaba ɗaya sun zo suna shiga musulunci. Sai ka ji ƙabila guda ƙwansu da ƙwarƙwatarsu sun zo suna karɓar musulunci, saboda sun je sun yi nazari, sun yi aiki da hankalinsu, sannan kuma sun yi nazarci musulunci a matsayinsa na saukakken addini, sun gane cewa lalle wannan addinin shine addini na gaskiya. Shi yasa musulunci kullum sai sake karɓuwa yake, sai sake faɗi yake. Kuma duk wanda ya shiga musulunci, in ya kwatanta rayuwarsa ta bayan ya shiga musulunci da rayuwarsa da ya yi ta kafin ya shigo musulunci, sai ya gane cewa Allah ya masa baiwa, sai ya gane cewa Allah ya masa rahama. Kwanan baya wata Bafaranshiya ta musulunta, sai take cewa ina jin wani yanayi. Aka ce mata wani yanayi kike ji? Ta ce ina jin ka anni atir, nake ji na kamar fuka-fuki ne na fure, sai ina jin kamar na ihu. Ihu mai? Ta ce tana so ta ji kamar ta yi kururuwa, tana wato saboda jin daɗi da karsashi da murna, har ita kaɗai ta ji kamar ta fashe da ihu saboda farin ciki. Ta ce sai ta ji kamar ta riƙa bi tana rubutawa bango-bango cewa babu wani addini sai musulunci. Ta ce inda a ce mutane na sun san me ke cikin wannan addinin, da ba za su ƙara sakan ɗaya ba sai sun shigo cikinsa.
To duk wanda ya shigo in ya kwatanta rayuwarsa ta baya da kuma wacce yake ciki a yanzu, sai ya fahimci cewa the difference is clear. Sai ya gane cewa kai, akwai bambanci, akwai tazara, abun a fili yake. To saboda haka Ubangiji Ta'ala ya yi alkawari da su cewa la ta'buduna illa Allah. Sannan wannan shine alkawarin da Allah Ta'ala ya riƙa da mutane gaba ɗaya. Ya riƙe alkawari da mutane gaba ɗaya tun a lokacin suna tsatsan kakansu Annabi Adam alaihi salam. Ya yi wannan alkawarin da su cewa ba za su bauta wa kowa ba sai Allah. Ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Wannan alkawari ne da Allah ya riƙa daga kowane ɗaya daga cikinmu, cewa wato alastu bi rabbikum? Qalu bala. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Haka Allah ya gaya mana, ba ni ne abun bautar ku ba? Qalu bala. Dukkanin halittu baki ɗaya suka ce bala, Allah kai ne, kai kadai ka cancanta mu bauta maka. To yadda Allah ya riƙe wannan alkawarin ga mutane gaba ɗaya, haka kuma Allah ya taraba mutane group group, ya dinga rukun wannan alkawarin daga gare su. Yanzu a nan gashi Allah ya ambaci group na Banu Isra'il a matsayin kamar wani yanki ne, su wani ɓangare ne daga cikin mutane. Allah ya ce ya alkawari da su la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah. Wannan shine asalin wato makasudin samar da mutane gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba illa liya'buduni, ai illa liyuwahhiduni, sai dan su kadaita ni, su kadaita ni, su nufe ni ni kadai da ibada. Shine ma'anar illa liya'budun, la ta'buduna illa Allah. Wannan gaba ta farko kenan, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Abu na biyu, wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye biyu ihsanan, a mu'amalance su da kyautatawa. Ai ahsinu ila alwalidaini ihsanan, ku kyautata matuƙar kyautatawa zuwa ga iyaye guda biyu, wato uwa da uba. Kaga a nan Ubangiji Ta'ala ya haɗa bautarsa da girmama iyaye ko kuma daraja iyaye ko kuma kyautata ma iyaye. La ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana, kada ku bauta ma kowa sai Allah, sannan iyaye biyu a musu ihsani, a kyautata musu. Sannan Ubangiji Ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ya ce wa bil walidaini ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana an ishkur li wal walidayya ilayya al masir. Ubangiji subhanahu wataala yayi ta hada bautarsa da kuma wato a daraja iyaye, kyautata musu, mutunta su, yi musu da'a, yi musu biyayya. Shine ma'ana wa bil walidaini ihsana. Ba dan komai ba saboda girman hakkin da iyaye biyu suke da shi akan ɗa. Domin ɗa duk irin matsayin da ya kai, duk irin matakin da ya taka, iyayen nan nasa dai guda biyu su ne sanadin zuwansa gidan duniya. To wannan sanadin zuwansa da suka yi kawai gidan duniya sun bar masa wani gurbi da ba zai taɓa, sun bar mai wani gibi da ba zai taɓa cike shi ba, sun mai wani irin fintinka wanda ba zai taɓa taro su ba. Saboda haka aka lazimta masa ya ba su hakkinsu da girmansu a matsayinsu na iyaye. Aka wajabta masa ya musu da'a, ya musu biyayya, kamar da Allah ya ce anishkurli wal walidai, ka gode mun sannan ka gode ma iyayenka guda biyu wanda suka zama sanadin zuwanka duniya, sannan kuma suka yi maka hidima. Wace irin hidima? Ubangiji Ta'ala ya ba da labarin ta, ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Iyayen nan naka sun sha wahala da kai, sun yi ɗawainiyarka, shine rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Su ne suka rene ka, suka ci kashinka, suka ci fitsarinka tun kana yaro ƙarami, tun baka ma san kanka ba, tunda kowa ya zo duniya yana jahili wanda bai san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Saboda haka ka zo duniya kana jahili, kana matsiyaci, wanda ko tufafi baka da shi, baka da komai, haka ka zo duniya. In kaga tufafi a jikinka, su suka sama maka. In kaga ka ci, su suka ciyar da kai. In kaga ka sha, su suka shayar da kai. In kaga ka samu magani yayin da kake rashin lafiya, su suka nema maka, su suka yi wannan ɗawainiyar. Da haka sun cancanci a ƙarshe, bayan ka zama cikakken mutum, Ka riƙa ɗaga hannu kana cewa rabbirhamhuma, ya Ubangiji ka ji kansu iyayena guda biyu, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni suka tarbiyyance ni ina yaro kankani. Saboda haka wato a iyaye sun yi ɗawainiya, sun sha wahala. Don haka Allah ya ce in ka yi masa godiya, to kuma sai ka gode ma iyayenka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana girman al'amuransu, ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. Ka iya samun kanka kai ɗa, iyayenka guda biyu sun kai matuƙar tsufa, sun waye gari ba sa iya yi ma kansu komai, yanzu kai ne ya rage kai musu. Ta yi kuma ya zama ɗaya ne daga cikinsu, ko uwa ta kai wani mataki ko wani matsayi yadda ba za ta iya yi wa kanta komai ba sai ka mata, ko uba ya kai wani mataki ko wani matsayi wanda ba zai iya yi ma kansa komai ba sai ka masa. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. Ta yi a wannan lokacin saboda son kai, irin rayuwar da muke ciki a yanzu, kai iyayenka sun haife ka, sun yi ɗawainiya, sun sha wahala da kai, kai ma ka zo ka haifi naka, sai ka zubar da iyayenka ka zo ka riƙe naka 'ya'yan kawai su su ka sani. Yanzu ita ce rayuwar da ake ciki. In wani abu ya samu ɗanka, to ba ka da kwanciyar hankali sai lokacin da kaga ya samu sauƙi. In rashin lafiya ne, sai kaga ya samu sauƙi. In wata matsala ya shiga, sai kaga ya fita daga wannan matsalar, hankalinka zai kwanta. Amma iyayenka bi ba da wani su zai shiga matsala, ya kaga ko ba abin da ya dame ka, sai kamar riƙa jin ma dan me, kamar shi ya ɗora ma kansa. To shine Allah yake gaya mana, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Inda zaka samu kanka a yanayin iyayen nan naka ɗayansu ya kai wani matsayi ta yadda baya iya amfanar da kansa komai, baya iya yi ma kansa komai, ko kuma su su biyun duka Allah ya ban maka su a raye, amma a ƙarshe sun kai wani matsayi da yanzu kai ne gatarsu, kai ne ya kamata ka tsaya musu. Ubangiji ta'ala ya ce fala taqul lahumu uffin, fala taqul lahumu uff. Kar saboda ɗawainiyar da kake musu sai ka kawo musu abinci, sutura sai ka musu magani, sai ka saya musu komai, sai ka musu, ba su da kowa sai kai, kai ne gatarsu, kai Allah ya bar musu. To kar wannan ya sa ka riƙa jin sun zame maka liability, sun zame maka alaƙaƙai, sun zame maka ɗawainiya, ka ji cewa kai ka matsu, ka ji cewa ka gaji da su. Domin uf kalma ce da take nuna gajiya, ka ji abu ya gundure ka, ka ji abu ya zame maka makoko, ka ji abu ya zame maka alaƙaƙai, ya ishe ka. Ina ma'anar uf. Ka riƙa hancini kana ƙananan maganganu ko kana tur ga suwa na suwa na su, yanzu ba wata ɗawainiyar komai a kansu. In kuɗi ma suka samu, ba wani lissafin iyaye ya yi musu ɗawainiya, ya yi kaza. Kai kuma yanzu gashi an barka da wahala, an kai shopping ɗin gidanka kuma sai ka zo ka yi na gidanku, in kai kaza sai ka zo ka yi kaza. Akwai 'ya'ya da yawa wanda gashi ba Allah ya hore musu, kuma wala Allah ma Allah ya ba su dan su yi wa iyayen nasu ne, amma kuma sai su riƙa jin iyayen sun zame musu alaƙaƙai. Dan haka Allah ya ce fala taqul lahumu uff wala tanharhuma, kada ka yadda ka ɗaga muryarka sama da tasu, ka ce zaka musu tsawa, zaka musu tawaye, zaka musu toroko, saboda Allah ya kafa ka ko kuma Allah ya ɗaukaka ka ko ka kai wani matsayi, yanzu komai sai ka musu. Da haka kake sai ka mai da su kamar yaranka. Akwai 'ya'yan da sun mai da iyayensu kamar yaransu. Yana ɗaga murya a mahaifinsa, kaga mahaifin ne yake lallaba shi, yana bin sa a hankali. Kaga wai har wai ɗa ne, amma har wani wai gudun zuciyarsa ake, saboda in ransa ya ɓaci baya ji baya gani. Me yasa? Saboda shi yake yi ma iyayen nan nasa ɗawainiya, shi yake.